Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Aure Dodon Mata, episode na 5 kuma kashi na 1. Yau ma muna tare da wata baiwar Allah wanda za mu tattauna da ita dangane da abin da ya shafi rayuwar aurenta. Kamar yadda aka sani, wannan shiri ba mu ambatan suna ko inda mutum ya zo ko kuma sunan wani dai a cikin lamarin, kawai sai dai amfani da shi ko ita ko kuma can ko kuma su. Wannan shine makasudin shirin nan. Ba alƙalanci muke yi ba, sai dai mu ji bayanai daga bakin wanda muke zantawa da shi, musamman ma mata da muke zantawa da su a cikin wannan shiri na Aure Dodon Mata, mu ji irin gwagwarmayar da suka yi a gidan mazajensu. Malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, barkanki da zuwa.
Yawwa.
Kin zo lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To, masha Allah. Za mu so mu ji shekaranki nawa a gidan miji? Daga auren har zuwa mutuwar auren shekara nawa?
Yanzu dai shekara 2 kenan da kwana 10, kwana 4 yau.
Auren ma bai daɗe ba.
Bai daɗe ba.
Amma ya mutu ne auren?
To, yanzu dai kusan za a ce ya mutu bai mutu ba, saboda ban ma san fate ɗina ba yanzu.
Ba ki san matsayinki ba?
Tunda bai zuwa gidana, bai kuma kira na, bai amsa wayana.
Iyayenki ba su yi wani abu a kai ba?
Eh to, gaskiya da ke mamana tana da ɗan problem, ban sata a cikin, bana gaya mata problems ɗina. Amma na ma wana magana, sai ya nuna min kaman shi wannan case ɗin namu kawai in yi haƙuri, duk abin da ya yanke kawai ya yanke. Shi yana da hawan jini, bai son ya rinƙa ɗaura ma kanshi problems.
Shi yayan naki.
Mm.
Yanzu ke dai bature kenan ya ce you are on your own kenan.
I'm on my own.
Zan so in tambaye ki, auren soyayya kika yi ko auren biyayya ne?
Wallahi aure ne na soyayya wanda ya so ni tun ina primary 4, 5 ya so ni. To amma Allah bai yi ni ce zan fara auren shi ba. Sai mun bar anguwansu na je na auri wani. Bayan na auri wani ba mu samu, tunda an yi aure yarinta, ina shekara 16 muka yi aure, sai muka ko kallon fim muke haka sai mu samu matsala sai saki, haka dai muka yi har muka gama.
Daga kallon fim sai ya saki?
Eh, saboda shi ma bai wuce shekara 20 ba lokacin, ni kuma ban wuce sha shida ba.
Akwai yaranta gaskiya. Ba kuma dai ma san me auren ba da ke da shi dukan ku.
So haka muka rabu. Ba mu sani ba. Kamar ni shekara 1 mun saki biyu.
A kallon fim kawai. To me zai ja ra'ayin mutum ya saki matan shi a kallon fim?
Kamar yanzu miji da mata a fim suna faɗa, irin ni in ce matan ke da gaskiya, ya ce mijin ke da gaskiya, daga nan sai ta kaure ni da shi.
Sai abin kuma ya dawo kanku. Kai, masu kallo kuna ta wani drama ne?
Sai ya ce to kawai. Sai ya ce ya sake ni, kuma in zan tafi sai ya hana ni. Shikenan sai mu ci gaba da zama har muka yi saki uku ma ba wanda ya sani, sai da muka yi uku ne sannan aka sani.
A'a. Inna lillahi. A to wannan gaskiya ya kamata iyaye su ji wannan fa. Gaskiya. A'a. A dagan ku yara ne ma. Kun yi shirme, ke ya 16 shi dan 20.
Gaskiya ne. Mm.
Kuma ana kallon fim kawai sai kuma ku mai da abun akan ku. A wannan shirme ne.
Haka muke yi.
To bari mu je ya aka yi. To shi wannan dama kin ce shi yana son ki tun kina primary school to.
Shi ya so ni amma rabona da shi mun fi shekara 14 ko 5 ban gan shi ba. Don saboda su ma aka ɗauke ni daga layinmu, don na taso irin yarinya ne mai farin jini haka.
Mm. Allah sarki.
So duk samarin unguwarmu da manya da yara sai suna so na. To babanmu haka shi kuma sai abin yana ba shi
Mm.